Yau saƙo ne dangane da matsayin Salatul Fati, yanda ɗaya daga cikin malamanmu ya tabbatar da matsayinta. Ka san a baya su 'yan bidi'a a garin nan 'yan bidi'a, akwai wani magana da na yi, na ce Salatul Fati shi'umar salati. Eh, na ce shi'umar salati. Da na ce wannan shi'umar salati ɗin, lokacin suka ɗau zafi, har suna cewa za su yi ƙara na cewa na ce Salatul Fati shi'uma ce. To alhamdulillahi, sai wa shahida shahidun, kuma bayan haka sai gashi magana ɗaya daga cikin yayunmu, malamanmu, yana ayyada abin da na faɗa. Da haka nake so in ɗan yi tsokaci a kai a taƙaice saboda sha'anin lokaci. Akwai malaminmu kuma yayanmu wanda muke alfahari da shi a duniyan Ahlus Sunna, shine Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe. Ka san sun je su karatu a Ghana. To daga can ya ɓaɓɓake 'yan bidi'a, ya ɓare su, ya ɗaye su da kyau yadda ya dace. To alhamdulillahi, maganan da na faɗa sai ga shi Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, yana tabbatar da magana. Ni na kira ta da shi'uma, shi kuma ya kira ta da matsiyaciya. To za ku yi ƙaran, sai ku yi ƙaran da yawa. Kuma yau zan ƙara mata wata, ni zan ƙara mata sako na gaba. Ni na ce Salatul Fati shi'uma ce, sai gashi shekaran jiya yayanmu, malaminmu ya ƙara mata matsiyaciya. Yau kuma zan ƙara mata ɗaya, zan kira ta da kuma shegiya. Eh, saboda ba ta da alaka da addini malam, shine. To ina so kuma ina so su wayannan ahlus sunna, munafikan ahlus sunna wayanda suke ƙoƙarin kullun su dinga bakin din bid'a. Lokacin da na faɗi wannan magana nake cewa shi'umar salati, sai da wani ya kira ni cikin yan izalan mu, wani ya kira ni yake cewa ai bai kamata ka faɗi wannan magana ba. Nace kamar ya bai kamata in faɗa ba? Kai ka san salatin, waye ce maka salatin annabi ne? To yanzu da Allah shi ya sani, na san yanzu zai ji saƙon abin da na faɗa. Yawa, dan lokacin da ya kira ni wai zai mun gyara, nace masa ba dan karɓi gyaran ka ban dai akan Salatul Fati ne, ba dan karɓa ba, ba zan karɓa ba. To da Allah yanzu ka je ka yi gyara wa malamin mu, yayan mu, malamin mu ya ce mata matsiyaciya, ka ce masa ba haka ya kamata ya faɗa ba. Ka je ka faɗa masa. Waye ce maka Salatul Fati salatin annabi ne? Waye gaya ma? Waye faɗi Salatul Fati salatin annabi ne? Salatin Muhammadu Bakari ne, ba salatin annabi ba ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati. Muhammad ɗin nan Muhammadu Bakari ne, ba Muhammad manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam ba. Ya kamata ka daina bata wa kanka lokaci. Ko kuna zaune ku ba karatu kuke ba, ba ku san littattafan su ba. Kana iya samun laburarin malamin ahlus sunna babu littafin dan bid'a ko guda ɗaya ciki. To da haka baka san su ba, kar ka dinga magana kan abin da baka sani ba. Shine ka bari kawai wanda suka san su su yi magana akan su. Su sun san mun san su farin sani. Yawa, mu saboda haka babu wani kawalweniya da mutum zai mana. Kaga dan bid'a, kaga dan dariƙa, dan haƙiƙa, dan dariƙa, dan tijaniya, wallahi shi ya san mun san shi. Yawa, kuma mu mun san sun san matsayar mu tsakanin mu da su. Da haka ba wani kara tsakanin mu da shi. Kaga dan shi'a, dan shi'a yadda muka san yunwan cikin mu haka muka san dan shi'a. Da haka mu ba wani kawalweniya da dan shi'a zai mana. Yawa, car muke kallon sa. Wannan shine. To saboda haka ka je ka yi gyara wa yayanmu, malamin mu, kuma alhamdulillah shine sakataren Izala na ƙasa. Da Allah shi ma ka kira shi ka masa gyara, ka ce bai dace ya ce matsiyaciyar salati ba. Bari in saka tukunna kuje. Na'am.
Alhamdulillahi alhadi.
Na'am. To saboda haka ya kamata ahlus sunna
Cikin wannan babbar ƙasa
su daina munafurci, a daina munafurci, a daina munafurci. Na'am.
A ina kuka tsinci matsiyaciya?
Yawwa, to alhamdulillah.
Lahu faqad fa masa albarka wannan babbar san ya.
Yawwa, alhamdulillah. Bari.
Wanda ya saukar da mu shi ma sarki ne, a gidan sarki muka sauka.
Na'am.
Kaga lokacin da wani dan bid'a zai zazzare mana ido.
Na'am. Okay, eh, bari sa abin nan.
Daga inda suka fito ba to amma
Bidiyo ne.
Sarki ne bakin Allah ka gafarta mana. Wannan taro Allah ya masa albarka. Kuma Sheikh Anas, Sheikh Tawfiq, ba shakka idan ka hawo wannan wuri zaka ga yadda kuka kira matasa, matasa suka ansa. Daga inda nake tsaye a nan, gabar da yamma, kudu da arewa, iyakar nuna dan adam ne. Matasa ne yan gaba dai gaba dai, yan ko suna ko kafar katako.
Da kyau.
To ina addu'a ya banya Allah ya fitar da ita fari. Na zo na samu hazikin matashi Sheikh Alkanawi yana wa'azi akan wannan mimbari. Kuma ya ɗauko wasu manyan matsaloli na aƙida ya yi magana a kansu. Musamman salatin nan da ake targima a kan shi. Salatul Fati. Kun san an daɗe ana rigima a kan shi. Amma abin da zai baka mamaki shine Salatul Fati aka ce tafi Qur'ani. Ana ramma shekara ka nawa kana bugawa kamin ka haddace Qur'ani? Shekaru masu yawa. Har ƙwaƙwalwa ana ramma sai da aka yi shekaru ana bugawa kamin ya haddace me? Da ka kai ko sai da ka samu malami ya karantar da kai? Sai da ya je gaban gangaren gangaren suka karantar da shi. Da Allah taron ku nan waye ya je makaranta aka koya masa Salatul Fati?
Ɗaya kenan.
A ina kuka tsinci matsiyaciya?
Kaji? A ina aka tsinci matsiyaciya? Shine mahallin shahida abin da nake so mutane su ji. Alhamdulillahi. Ina magana ne akan munafukan ahlus sunna, wanda duk lokacin da wani ahlus sunna malami ya fito yi magana, in dai akan akida ne faɗi wata magana mai zafi, to a matsayin bai iya ba ne, su ne suka iya, su ne za su gyara masa. Lokacin da muka zo muke magana, na ce Salatul Fati ba salatin annabi ba ne, ba fa magana na karanta ba, a cikin Jawahirul Ma'ani na ɗauko na karanta inda ya zamo Salatul Fati salatin Muhammadu Bakari ne. Na ce shi Umar salati, amma sai da aka samu wasu cikin munafukan ahlus sunna wai bai kamata in ce mata shi uma ba. To a dalilin me? An ce maka salatin annabi ne, ba salatin annabi ba ne. To ana haka sai gashi yayanmu malaminmu Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe, Allah ya kara wa rayuwarsa albarka, sai gashi ya a Ghana a shekaran jiya, sai gashi ya yi karatu matsayin Salatul Fati. Bayan Sheikh Alkanawi ya gama yin bayani a kai, sai gashi Sheikh Kabir Haruna Gombe ya zo ya faɗa, ya ce a ina kuka samo matsiyaciyar salati? Salatul Fati matsiyaciya ne ƙwarai da gaske. Ta ina ta zama matsiyaciya? Saboda an ce tafi Alkur'ani sau 6,000. To kaga duk wanda ya ɗauki matsiyaciyar salati, in bai hankali ba, watan wata rana shi ma zai zama mene? Matsiyaci. Haka ne saƙon yake da babban baki. Yawa, da babban baki. Duk wanda ya yarda da Salatul Fati matsiyaciya, to lalle ka sani zai iya zamowa matsiyaci shi ma. Da haka abin da ya kamata shine ka watsar da matsiyaciyar salati, ka kama salatin annabi. To ga sako na gaba kuma, mun ji wani ahlus sunna munafiki ya fito yayi magana ya ji. Yawa, Salatul Fati matsiyaciya ce, matsiyaciyar salati ce, shi umar salati ce. Kuma ga ƙarin na uku na ƙara mata shegiyar salati. Nan ma ka fito ka zo ka yi magana ka ce an ce mata shegiya, shegiya ce. Kuma duk wanda ya riƙe ta matsiyaciyar salati, wata rana zai zama matsiyaci shi ma sosai. Kuma idan baka zama matsiyaci a duniya ba, to a lahira da ka zama matsiyaci. Saboda me? Ka ɗauka ka yi biyayya ma waɗanda suke matsiyatan ne. Allah maɗaukakin sarki zai tara ku ranar tashin alkiyama da kai da su, da salatin wanda aka ce tafi salatin me, wacce aka ce tafi salatin annabi, wanda Salatul Fatih banza, Salatul Fatih wofi akan salatul Ibrahimiyya, Salatul Fatih banza, Salatul Fatih wofi akan salatul Ibrahimiyya. Amma ka samu wani daƙiƙi, wani maloho, wani jahili fitowar rana malam a jihar Bauchi, wai fito yana cewa Salatul Fati tafi salatin annabi. Salatul Fatih banza, Salatul Fatih wofi akan salatin annabi, matsiyaciya, shi'uma, shegiya, Salatul Fatih banza, me za mu yi da ita? Yawa, to sakonka shine, in dai ba munafurci ne a ranka ba, ai wanda ya kira ni ya sani, ya sani, na san labarin zai kai masa. To dala ka fito ka ce ka je Idan yayanmu ya dawo, Dr. Sheikh Kabir Haruna Gombe ya dawo, ka je ka masa gyara, ka ce masa kar ya ce mata matsiyaciya saboda kana son ta, ko kuma yayunka suna yi, ko babanka yana yi. Tunda babanka dan dariƙa ne, bai kamata a ce ba mene wa salatul fati matsiyaciya ba. To mun ƙara mata shu'uma, matsiyaciya kuma shegiya. Wallahi akan salatin annabi, salatul fati salatin banza ne, ba komi bace ita. Wannan shine. Kuma ga abin da zai kasance tsakaninka da kai da waɗanda suke ranar tashin alkiyama. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa, duk lokacin da kai biyayya ma wani akan wani abu wanda ya saba wa Allah da manzonsa, Allah maɗaukakin sarki zai ce, wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil. Za su ce, ya Allah, mun yi biyayya ne wa jagororinmu, irin su Muhammadu Bakari, irin su Shehu Tijjani, irin su Shehu Inyasi, irin su Shehu Abdul, irin su Shehu Dan Amarya, irin su Shehu Mai Kano, duk irin wayannan. Inna ata'ana sadatana, mun musu biyayya ne a matsayin su na jagororinmu. Wa kubara'ana, kuma su ne manyanmu. Fa adalluna sabila, dan haka suka batar da mu akan hanya. Suka batar da mu akan hanya da salatul fatin su. Suka zo suna cewa salatul fati tafi salatin annabi. Daƙiƙin cikin su, mafi rashin arzikin cikin su, beran faira, ya fito ce wai salatul fati tafi salatin annabi, har yana ce mata fiwu, yana cewa wai ta sheke wa salatul Ibrahimiyya. Salatul Fatih banza, shu'uma, matsiyaciya, shegiya, ina ruwanmu da ita? Shine akan salatin annabi zaka ce wata shegiyar salati wai tafi mene, wai tafi salatin annabi. To Allah madaukakin sarki zai ce musu, rabbana atihim di'ifaini min al'azab. Su wayannan mutanen da su ce, ya Allah, ka ninninkawa wayannan mutane, su Muhammadu Bakari, su Shehu Tijjani, su Shehu Inyasi, in dai ba su tuba ba suka mutu. Rabbana atihim di'faini min al'azab, ya Allah, ka ninninka musu ninkin azaba. Wal anhum, Ubangiji Allah, ka tsine musu la'anan, tsinuwa kabira wanda yake mai girma. Wannan shine saƙon da zai kasance tsakaninku da ku da waɗanda kuke wa biyayya ranar tashin alkiyama. Don haka ku tuba. Wallahi salatul fati ba salatin annabi ba ne. Salatul fati ba salatin annabi ba ne. Ya kamata ku san wannan. Salatul fati salatin Muhammadu Bakari ne. Yawa. Da haka alhamdulillah, alhamdulillah. Munafukan ahlus sunna, ka san su munafukai ne, ba sa yadda su yadda da gaskiya ko kalma su yadda da ita sai idan ta fito daga ɗaya daga cikin jagororinmu wa'annan, to nan ne suke yadda. Idan kai ka faɗa, duk gaskiyar da ka faɗa ba sa yadda da ita, sai sun ce za su gyara maka, bai kamata ka zo a haka ba, bai kamata ka faɗa a haka ba. To amma idan wayannan jagororinmu ne suka faɗa, to su sun iya, su daidai ne. Wallahi wannan munafurci ne cikin sunna, munafurci ne, munafurci ne cikin sunna. Da haka ni ina tare da yayanmu, malaminmu Dr. Sheikh Kabir Haruna Gombe, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi ina tare da shi. Wannan salati matsiyaciya ce, matsiyaciya ce, dan ta raba mutane da salatin annabi. Yawa. Kuma shu'uma ce, kuma ga ƙari na ƙara mata, shegiya ce, ba ta da wani alheri a cikin mutane. Salatul fati ba wani alheri da take da shi a cikin mutane, ba wani alheri da ta tsina wa mutane sai tsiya. Yawa. Salatul fati ba abin da za ta tsina wa mutane, kuma ba za ta taimake ka ba a duniya da lahira. In kai batan kai ka je lahira, salatul fati kana ce tafi qur'ani, za ka bugu a lahira. Ka tuba ka bi Allah madaukakin sarki. Wanda suka zo da salatin ma tsinuwa ne dai kasance tare da kai da su ran tashin alkiyama baka tuba ba. Saboda haka mutane su kama jikinsu. Shi Umar salati, matsiyaciyar salati, shegiyar salati akan salatin annabi. Wai har wani jaki ya fito yana ce mana wai salatul wai tafi salatin annabi. Shi Umar salati, matsiyaciya, shegiya, ta raba mutane da Allah. Har wani daƙiƙi ya fito yana cewa wai tafi salatin annabi, har yana cewa tafi fiwu, har da fiwu yake daura mata. To idan baka tuba ba, yayin da ka riƙe shi'umin salati, wata matana zaka zama shi'umi. Yayin da ka riƙe matsiyaciyar salati, wata ran a matsiyaci zaka tashi. Yayin da ka riƙe shegiyar salati, wata ran a shegi zaka tashi. Abin da ya kamata shine ka tuba ka bi Allah. Ka tuba ka bi Allah kawai shine. Wannan salatul fati ba salatin annabi ba ne.
Salatul Fati ba salatin Annabi ba ne, kuma kun jima ba ku kai ƙara ba. Ku tattara ku kai ƙara. Ai Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe ya gaya muku, ya ce ku kai ƙara kotu, za mu kawo me? Za mu kawo hujja. Wallahi mu da hujja muke magana. Ku kai ƙara a nan Bauchi, da Allah kar ku raga mu, ku kai ƙara na saboda na ce shegiya ne. Shi ma ku je ku kai ƙaransa, ya ce matsiyaciya ce. Na ƙara mata shi kuma shegiya, shi kuma ya ce matsiyaciya ce, kuma na ƙarfafa, kuma ina tare da abin da yake kai 100%, miliyan bisa miliyan, kuma abin da ya faɗa daidai ne, wallahi daidai ne. Salatul Fatin banza, Salatul Fatin wofi, matsiyaciya, shegiya a jikin salatin Annabi. Za a zo a kawo mana wani shirme wai da sunan salatin Annabi ne, kuma ka ce bakin mu ba zai faɗa ba. Ko kuma munafukan malamai cikin Ahlus Sunna, ku ji tsoron Allah. Shine duk abu maganar da aka faɗa ku ce wai ba a iya ba, ku wanda kuka yi shine daidai. To ku je ku yi ta yi. Mu dai muna roƙon Allah ya raba mu da malantan kwalliya da daɗin baki. Malantan kwalliya da daɗin baki, Allah ya raba mu da ita. Allah ka nisanta mu da ita. Wallahi yana cikin abubuwan da ya sa tun a baya Allah maɗaukakin sarki ya sa nake kaunan Dr. Sheikh Kabir Haruna Gombe. Wallahi saboda ka duba manufa daga cikin manufofinsa. Wallahi yana cikin mutanen da nake kyautata musu zato. Manufarsa wallahi ba maganin ƙungiya ba ne a zuciyarsa ba, sunna. Ga iyakacin nisanin da na masa da bibiyansa da nake tun a baya, ka duba ka ga kafin Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe magana akan izala, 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 sai ya yi magana akan sunna ya fi so nawa. Bakinsa da ka ji sunna yake yi, sunna yake magana. Yace ba wai sai ka zo ka zamo dan izala ba. Ita izala ƙungiya ce, amma in kana karantar da sunna, ko ka ki ko ka so, muna tare da kai. Wannan shine saƙon malam wallahi, kuma wannan ita ce manufar mu a zuciyar mu. Sunna kawai, sunnan ta tashi shine, ko ka sanni ko ba ka sanni ba, ko in kasance tare da kai ko ba in kasance tare da kai ba, in dai sunnan ne a gabanka, to na rantse da Allah wallahi muna tare da kai. Duk sabanin da ke tsakaninka da kowane irin malami ne, malamin nan ko ya karantar da mu ko babanmu ne ko kuna da saɓani da shi, in dai damuwarka a zuciyarka sunna ce, wallahi muna tare. Yawa, mu ba ma ta asubanci, ba ma ta asubanci, ba ma ɗacin amiya ma wani malami. Idan malami yana kan sunna ko yana da saɓani da babanmu, muna tare. Idan malami na kan sunna ko na da saɓani tsakanin shi da malaminmu, wallahi muna tare da shi 100%. Mu damuwar mu sunnan ne aka samu a gaba mu koyar, sunnan ne a zuciyarmu, ba wai shaksiyan wani malami ba. Yawa, da haka shi yasa ko malaminmu ne idan ya saba wa sunnan, sai mu masa addu'a, sai mu ƙyale shi. Yawa, kazalika ko da ana ganin cewa kana da saɓani da malaminmu, to amma idan kana kan tafiyar sunnan, wallahi za mu ƙarfafa ka, za mu ayyada ka, kuma muna tare da kai, kuma mun yadda kai malaminmu ne. Amma fa idan baka kan sunnan, ko kana tare da malamin, wallahi ba mu tare da kai. Wannan ita ce gaskiyar magana, wannan shine kawai. To saboda haka wannan shu'umar salati, Allah ka nisanta al'ummar musulmi da ita. Wannan matsiyaciyar salati, Allah ka nisanta al'ummar musulmi da ita. Wannan shegiyar salati, Allah ka nisanta al'ummar musulmi da ita. Allah ka daɗa nisanta al'ummar musulmi da Salatul Fati. Allah ka nisanta al'ummar musulmi da Salatul Fati. Allah ka watsar da wannan salati. Allah ka cire ta a zukatan mutane. Allah ka ɗaiɗaita wannan muguwar salati da ta raba mutane da addini. Wannan shine sakona. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan tafarki na ƙwarai. Kun jima ba ku kai ƙara ba. Da Allah ku tattara duk ku kai ƙaran mu. Ku fara kai ƙaran yayan mu, malamin mu. Mu ma ku zo ku kai ƙaran mu. Yawa. Shine mun kira ta da suna shu'uma, mun kira ta da suna shegiya, shi kuma ya sa mata suna matsiyaciya, kuma mun ƙarfafa shi miliyan bisa miliyan. Wallahi, wallahi miliyan bisa miliyan muna tare da shi akan wannan fahimta, kuma akan ta muke so mu mutu, akai muke so Allah ya tashe mu. Salatul Fati bata fi salatin Annabi ba, akai muke so mu tashi. Kai kuma ka fito ka ce kai akai kake so kai ma ka tashi, ka gani yadda Allah madaukakin sarki zai da kai ran tashin alkiyama. Allah ya samu wanye lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا وما بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai lafiya.